من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum da mafi girman sunayensa ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da aiki da karantarwar Qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa gare mu. Waɗanda suke raye a cikinmu, Allah ta'ala ya rayar da su kan addini, ya ɗauki rayuwarsu kan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abu da ya dame mu a wannan ƙasa, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan wani alkhairi Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan wani bala'i ko fitina ko sharri Allah ya kare mu. Yan uwanmu waɗanda suka rasu a dalilin fitintinu kala-kala, Allah ta'ala ya musu rahama. Waɗanda aka yi garkuwa da su a ko'ina suke, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan cutarwa ta kowane ɓangare, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su, ya sa su daina. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa bala'i da musifa da fitina su kare a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare dukkan bayinsa na ƙwarai daga wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 17 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Qur'ani yana ceto a filin kiyama. Allah ta'ala ya sa muna cikin bayin da Qur'ani zai cece su. In akwai tambayoyi, bismillah, Malam Ibrahim, sai a kawo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya kara maka ilimi mai amfani.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa iyaye.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Tambaya na ita ce, ni soja ne. Yanzu haka ina course na ruwa. To idan mutum ya shiga ruwan, wani lokaci yakan sha ruwan a kuskure. Meye matsayin azumin mu a wannan halin? Akwai fatawa da Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya bayar a Sharhul Mumti, littafi na 6, namba na 440 zuwa 444. Ya yi magana akan abubuwan da ke faruwa ga mai azumi a cikin kuskure ba da niyya ba irin wannan, ya kuma ba da misali na shan.
Kawai kana iyo a cikin ruwan, kawai sai ka ji ruwa a bakin ka, kana ƙoƙarin fitarwa sai ka ji shi ya shiga makogoron ya wuce, ko ka yi hamma haka sai ka ji kwaro ya shiga ciki, kawai kafin ka daɗe sai ka ji shi a makogoro ya wuce. Magana mafi inganci, azumi bai lalace ba. Akwai hadisai da dama na hujja, na san mun sha kawo su a nan. Shi malam ya kafa hujja da ayat da Allah ta'ala ke cewa walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, a cikin suratul Ahzab aya ta 5. Allah ta'ala ya ce babu laifi gare ku a cikin abin da kuka yi kuskure. In dai abu kuskure ne ya faru, to addini yana yafiya a kansa. Kaga a nan sai ya ce ai ba da niyya ba, kuskure ne ya faru, ruwan ya wuce. Insha Allah ta'ala azumin ka yayi, sai a kammala. Amma dai shawari na kuma a riƙa kiyayewa matuƙa da gaske, kada shari'a ta ce in kai kaza a kuskure an yafe maka, kuma mu yi ta yin kuskuren ganganci. Dan wani lokaci mu mutane muna da wahalan sha'ani. Idan shari'a ta yi sauƙi da yawa kuma sai mu yi ƙoƙarin yi wa abun riƙon sakainar kashi, sai kuma ganganci da sakaci ya shiga ciki. So a kaucewa ganganci, a kaucewa sakaci. Kar ka je ka ce ka shiga competition din haɗiyar ruwa ne amma a dawo da shi kada ya shiga, kuma ka ce a watan Ramadana za ka yi, kaga ai baka nemi a zauna lafiya ba. So duk wani abu na ganganci ko abun da ya kama da haka ko sakaci, da Allah mu nisance shi. In yadda ka faɗa haka ya faru, insha Allah ta'ala babu damuwa. Duka abun da ya shiga bakinka, ko ka manta ka ci ko ka sha, duka wannan a sunna ba sa lalata azumi. In ka manta, wani ya ɗauko a gorar da aka fara azumi zai ci, ya ɓare ne ta ce ba ana azumi ba, sai ce haka ne, amma ba ya ce ka tunatar da ni. Kuma wai sai wanda ya nemi zama abokin gabansa, tun da dai hadisin ya yi bayanin in a mantuwa ne babu damuwa, wai shi a shi ya manta. To ai hadisin da ya ce in ka manta kuma ya dora wa wani hadisin kuma ya dora wani haƙƙin tunatar da kai in kai mantuwa ko kai kuskure. So kaga wannan ya zama akwai son bulus. So da haka wannan duka sai a kiyaye. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifan malam da na Alaramma da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah Ubangiji ya yi muku sakayya da gidan aljanna, ya shirya muku zuriya, ya kare ku daga sharrin makiya da mahasada, ya kuma azurta ku da arzikin duniya da na lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan addu'a ai da zaki take. Malam, na kasance ba na samun gamsuwa ta auratayya tsakanina da mijina, mace ce. Sannan kuma ya san da haka, amma kuma bai nuna damuwan shi akan haka. Gashi ba shi da lokacin zama ya yi hira da mu ko ya zauna ya ilmantar da mu. Amma malam, rayuwar shi baki ɗaya a waje yake kare ta. Sannan yana gama weekend zai tattara ya koma wajen aikinsa. Malam, duk lokacin da na samu ya zauna a gida to ba zai yi komai ba sai daddanna wayan shi. Malam, don Allah ka bani shawari, ni dai kam abin ya ishe ni. Allah ya saka da alkhairi. To, bil hakika wannan akwai hatsari mai girman gaske a ciki. Ga yadda mijin yake, matuƙar a yadda ta faɗa haka labarin yake. Akwai hatsari wanda yake mai girma. Na farko, baya gamsar da ita a mu'amala ta aure. Na biyu, baya ba su lokaci. Na uku, baya karantar da su. Na huɗu, baya ba su wani dama na su zauna ko da hira su akan rayuwa. Wanda yake bayyana cewa karar ya shiga haƙƙinsu. Akan hukuk na mace akan miji mun yi magana akai ai kamar sati da ya gabata, wanda ba sai na maimaita ba. Amma idan muka duba cikin Fatawal Kubra na Shekul Islam rahmatullahi alai, a littafi na 5, namba na 481 zuwa 482, ya yi magana waɗannan haƙoƙi gaba ɗaya da aka kira, ya ce ɗaya daga cikinsu akan dalilin rashin kawai gamsarwa yana iya sa a raba aure. Ƙwaya ɗaya, ba wai duka ba. Wannan haƙƙi na auratayya shi kaɗai aka ɗauka, ya ce a dalilinsa ana iya raba aure. Idan miji ya zauna da mace, bai iya, tana da bukatuwa kuma shi bai iya gamsar da ita. Ya ce za a duba ko da lafiya ne ko ba lafiya, shin zai iya ne ko ba zai iya ba. Duk waɗannan abubuwan ya ce a kowane hali aka duba, ko zai iya ko ba zai iya ba, ko iya lafiya ko bai da lafiya, a kowane hali babu togewa. In ta ce ba za ta iya ba, ya halatta a raba auren, ko da kwa lafiya ne bai da shi. Saboda me? Saboda shari'a na kiyaye haƙƙoƙin ɓangarori ne guda biyu, ba haƙƙin ɓangare guda ɗaya ba.
Haka aka wajabta masa kiyaye haƙƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗora a kansa nata. So da haka wajibi ne wannan a kiyaye. Don haka abin da ya faɗa aka samu matsala irin waɗannan, shari'a ta ba da matakai da dama. Ba lokacin muhadara ba ne, amsa tambayoyi ne. Daga ciki shine ta duba tayin da ya fi dacewa ta masa nasiha akan hatsarin abin da yake yi. Na biyu, ta ƙara da addu'a, ta gaya wa Allah damuwarta, musamman lokutan da ake karɓar addu'a irin wannan wata na Ramadana da kuma cikin dare. In wannan ya gagara, na uku sai ta kai ƙara zuwa ga waliyanta, su neme shi shi kansa ko su nemi wakilansa bisa ga abin da suka ga shine maslaha. A gaya musu irin waɗannan haƙƙoƙi da baya kiyayewa nata, musamman haƙƙi na auratayya wanda a cikin suna daga cikin mafi girma, da kuma ilimi, matsala ta karantarwa. Idan waɗannan ababe gaba ɗaya ba a gyara ba, kuma ya nuna bayi da niyan gyarawa a wurin, ya ce to abin da ya dace sai a nemi rabuwar auren. Idan ta haƙura da auren akan waɗannan dalilai na bai gamsar da ita, bai ilmantar da ita, sai ta rabu da shi don Allah, to alkawarin Allah ne kuma zai bayar wanda ya fi shi alkhairi. Wa iya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Sai kafa hujja da wannan aya da ke Suratul Nisa, aya ta 130. Idan suka rabu, Allah iya da falala da yawa, yana da taska da yawa, zai ba wa kowa gwargwadon abin da ya cancanta. To ita an zalunce ta, Allah ta'ala kuma kullum iya tare da wanda aka zalunce shi, yana bin kadunsa. Wanda aka zalunta ko mutumin banza ne, wanda aka zalunta duk shedancinsa, idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala yana amsawa. Wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ko da mutumin banza ne aka zalunce shi, ya daga hannu ya gaya wa Allah, Allah yana amsa masa. So da haka shi yasa duk mai imani yana kaffa kaffa da zalunci. Mafi munin zalunci kuma shine zaluntar mai rauni. Mata na cikin masu rauni, yara na cikin masu rauni, talakawa da ake shugabanta na cikin masu rauni. So babu haƙƙi da ke da nauyi kamar zaluntan wanda yake mai rauni. In ya ce Allah ya isa, take Allah yake amsawa. Allah ta'ala ya baki mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa mijinki ikon gyara kurakurai.
Amin.
Haƙƙi na ilmantarwa wajibi ne, ya kai ki makaranta ko ya kawo da za ta karantar da ke, ko ya nemi lokaci ya karantar da ke in shi zai iya. Dan a mafiya yawa a yanzu matan sun fi mazan karatu. Mafiya yawa mazan yan kaɗan ne, ba a wuce zakka 40 a samu ɗaya. Sauran kawai sai dai surutu akan addini, ba a fahimci addinin ba. Shi ma yanzu mun kai matakin da shi kansa musulunci wasu na fassara shi ne a demokradiyyance ga baki ɗayansa. Sai a duba sai a ce to ai wannan bai dace da rayuwar ba, wai Allah ake yi wa gyara. Sai ka ga a yi ta debate akan matsalar addini, a yi wata guda ana kace na ce, babu wanda ya ce Allah ya ce annabi ya ce, ko matsalar ta addini ce. Amma mata suna karatu, kuma ga su da ƙoƙari irin nasu namu na iyaye mata. Allahu akbar. Duk duniya ban ga ƙasar da ake zuwa a je wa'azi ba a fahimtar wa'azin kuma a zauna a wurin wai ne wai a samu ladan zama, sai iyayenmu mata a Najeriya. Ba sa jin yaren da ake ko ba sa fahimta, amma za su zauna wai tunda ba sa ji sai su samu ladan zama. Ɗazu mun yi tafsirin mata a nan da turanci ake yi. Wata dattijuwa take bayanin, to jiya mun zo, yau mun zo, duka da turanci ake ba. Baba, tun da ba kya ji ki zauna ki ta ce a'a, zan zo in samu ladan zuwa. Sai ta zo ta zauna a gama komai bata gane ba, wai ladan zama a wurin take nema. Duk duniya banda Najeriya na ake hakan banda iyayenmu mata. Ladan zama. Haba, ka je ka ga wasu waɗanda yaran su ma ake na ruwansu da wa'azin. Amma ita za ta zauna don me? Don ladan zama. Kuma in ka buɗe ajin mata, in dai ba malam ne ya sare ba, ajin mata baya mutuwa. Sai ka buɗe ajin mata, muna buɗe ajin mata shekara 15 bai taɓa tsaya ba, amma in ka buɗe ajin maza, in dai ba yara ne da ake kora su da bulala ba, samari da magidanta, kowa idan ya gaji shi zai graduating kansa ya yi convocation ya fito. Kuma ana fara graduation ceremony ne tun daga ran farko, wani daga ya zo dai ba zai dawo ba. A sati na biyu wani zai za a yi graduation ceremony, wani a wata ɗaya. Duk ajin manya magidanta da ya shekara guda, to ya dace a zo a shirya walima wa wannan ajin, sun cancanta. Kowa da kansa yake, daga ya gaji sai shi kenan sai ya ɓace, sai ka daina ganin sa. Haka ake yi. Ya sa dama duk makaranta aka buɗe ajin yara ya ɗore, ajin mata ya ɗore, ajin magidanta, wannan kowa da kansa yake graduating ya sallama kawai ya ba da wuri.
Allah ta'ala ya ba mu mafita. Kuma haka duk matsalar addini kowa iya da kauli a ciki. Duk abin da aka faɗa zai faɗa.